Kashe Mutuwa. Ranku ya daɗe masu sauraro, cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Muryata, inda muke karanto muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilmantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. To a wannan sa'i, tafa nake da wani mashahurin littafi mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafina ya rubuta. Wannan littafin ya ƙunshi takaddama a rayuwa, zamantakewar iyali, da ma yadda wasu jami'an tsaro kan ci karensu babu babbaka ta hanyar karya doka da take doka, da ma kuma yadda wasu masu hannu da shuni kan yi baje kolin harkokin miyagun ƙwayoyi, safara tare da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, da ma zamantakewar iyali cikin wasu da dama. Kada kuma ku manta, ku danna subscribe kana ku danna alamun ƙararrawa a tashar mu ta YouTube mai suna Fresh Arewa TV don samun managartan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sunana Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, da haka nake cewa ku biyo mu. An Kashe Mutuwa.
Binta kenan, ke dai kawai ki yacce na yi, ki tafi gida da niyyar kin yi yaji. Komai zan tsara miki yacce ya kamata ta yadda za ki fahimta. Kar ki ba iyayenki ƙofar da za su gane abin da muka tsara. Ke ta ce Binta, babu yadda za a yi ɗauki wuƙa na ɗaba.
Abdullahi, kana ganin ko ba za a samu matsala ba kuwa?
Kar ki damu, ke ta ce Binta, babu yadda za a yi na ɗauki wuƙa na daɓa kaina. Na san irin yacce na sha wahala wajen mallakar ki.
Sai ya kanne mata idanu guda sannan ya fice. An Kashe Mutuwa.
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 An Kashe Mutuwa zango na biyu.
Amira, ki je ki duba min kayan mai Binta ta zo da shi a cikin akwati.
Nan Amira ta dubi momin su kana ta ce,
Kada kuma ta ce ina mata bincike a ciki fa. A'a, ina nufin zan kira ta nan, ke kuma sai ki je ki duba mu don bana son na idar da abin da nake zargi, ina ganin kamar fa yaji ta yi.
Sallamar da ta yi a falo shi yasa suka haɗa bakin su guri guda, kowa ya shiga harkarsa, suka yi tsuru alamun rashin gaskiya ya tabbata a gare su. Amira kuwa ta yi simsim ta fice daga falon, Binta ta zube a doguwar kujera.
A'a, ni fa na rasa gane miki. Shekaran jiya kika zo gidan nan, yau kuma me ya kawo ki? Ko dan kin ba mu yakki, sai kuma ki ta faman bibiyar mu? Ku fa 'ya'yan nan na zamani, ba ku da kunya, ba ku da ta ido.
Sannan a hankali Binta ta sunkuyar da kai ƙasa, ta ci gaba da nazarin yadda al'amarin zai kaya. Ta yaya za ta ce ta fasa bawa iyayenta 'yarta tilo guda ɗaya? Ta yaya kuma za ta iya haƙura da ita? Har ga Allah dai mijinta ba abin da ya dame shi ba ne ba. Dan bai damu ba dan ta ba da 'yarsa ɗaya, hasali ma shi ya fara amincewa da hakan.
A'a, magana nake miki kin zuba a ƙasa ido kamar ba da ki nake ba.
Nan ta ɗago a ɗan firgici, kafin ta ɗora da wani abu sai wayarta ta shiga ƙara, ta ɗauki wayar ta ajiye. Mominta ce ta kalle ta a karo na biyu kana ta ce,
Wai wane ne yake kiran kike kin ɗauka?
Momi, Abdullahi ne.
A'a, Abdullahi. Abdullahi ne yake kiran ki kuma yake kin amsawa? Me ya faru ne? Me ma da ke cikin gidan nan? Na tambaye ki tun ɗazu kin ki bani amsa.
Kiran wayar ne ya ƙara shigowa ta daka mata tsawa.
Ki ɗauki wayar nan Binta, ban san sakarci fa na faɗa miki.
Mafiyarta tana magana cikin rashin fuska, daga bisani ma sai ta miƙa momi wayar. Momi, gashi ya ce in baki. Sai da ta dalla mata harara sannan ta karɓa ta kuma sassauta muryarta.
Wa alaikum salam. Lafiya abban Maryam. Yau wasaniya aikin naku. Yau masha Allahu.
Abin da take furtawa kenan a jere ya kuma risnar da murya.
To ina jin ka. Yau lafiya kalau. Yau ya gidan. Ni ma lafiya kalau. Me ya faru ne na ganta ta zo gida tun ɗazu kuma ta ƙi sanar da ni komai? Ko wani abu ne ya faru?
Nan da nan ya ƙara rage sautin murya cikin nuna ladabi kana ya magantu.
Momi, wallahi ni ma dawowa ne na ga gidan a rufe kuma na kira wayar ta shiru ta ƙi ta amsa, ban san abin da ya faru ba. To, amma abin da mamaki, Binta da kanta ta baro gidanka? Idan labari aka bani sai na ce ƙarya ne, amma tunda da kanka ka sanar da mu ya zama dole na yarda. Gashi kuma ka ce baka san abin da ya haɗa ku ba, balantana ma na ji wani abu daga gare ka. To bari na tambaye ta dai.
Sai ya ɗanyi murmushi.
Binta ai akwai saurin fushi. Babu mamaki ko dan ne mata magana akan Maryama ne. Wato mama, wani abu ne ya faru kwanakin baya, mama na ta buƙaci ta ɗauki Maryama. Da na sanarwa da Binta sai ta ce sam bata san wannan magana ba. Saboda haka na sanar da umma na. Na ba ta haƙuri. To jiya kuma sai ƙanwata ta zo, saboda rashin sirri irin nata, sai ta faɗa mata cewar an ba ku Maryam. To shine jiya umma ta kira ni a waya, a gabanta tana faɗa min maganganu, kuma wallahi maganganun na ɓacin rai ne, domin ba zan ma iya furta su ba wallahi. To anan dai na nuna mata cewa ba bayar da Maryam ɗin ne ba, kawai dai ta je hutu ne. Shine bayan nan na sanar da Bintu ta yi haƙuri ta amso Maryam don kowa ya zauna lafiya. Shine fa tun jiya take ta fushi, har na fita dai tana fushi da ni. Ni na ce mata ba Maryam ba, idan ma da akwai wani ɗan bayan Maryama duk mu tarkata su su dawo nan da zama, ba damuwa na bane ba. Tunda kin ga ai na san za a ba su kulawa yacce ya kamata fiye ma da irin tamu kulawar, musamman ma mu kulawa mu da take sarƙe da ƙuruciya.
Sannan a hankali mahaifiyar Binta ta sauke ajiyar zuciya gami da jinjina al'amarin, kana kuma ta ce,
Kai haƙuri, na ji komai Abdullahi, ka zo yanzu ka ɗauki matarka da ‘yarka ku tafi. Ai ba za mu ɗaure wannan shashancin gindi ba. Ai ko ni ce umma ba zan ji daɗi ba. Ku da kun san ta buƙaci yarinyar kuka ba mu ita, sai muku ɗauka kuma ku ba mu, ai dole ba za ta ji daɗi ba. Kowa aka yi haka ba zai ji daɗi ba.
An Kashe Mutuwa zango na biyu. Binta ce ta bi shi da kallo, iyakacin binciken da ta yi akan dalilinsa na kasa fita a yau, duk da cewar jiya ta kwana da sanin ya ci alwashin yin sammako saboda wani aiki da ke gabansa, amma kuma ganinsa zaune a gida har kusan ƙarfe 11 na rana ya sa ta kasa fahimtar inda ya sa gaba. Sannan a hankali ta ƙaraso inda yake zaune yana wasa da waya a hannunsa, ta ajiye masa lemukan da ta jero a bisa faranti, sannan ta dube shi kai tsaye. Ban fi fahimci zamanka a gida ba, ba don bana farin ciki ne maka wannan tambayar ba, sai dan ban san na sakankance yau muna tare, sannan kuma daga baya ka zo min da tafiya wani gari. Bai ɗago kai ya kalle ta ba, ya ba ta amsa da cewar,
Idan zan tafi wani gari kina da yaƙinin zan dawo? Idan kuma na mutu fa?
Sai ta yi shiru ta zuba masa idanuwa, kallonsa take ido cikin ido, sannan ya motsa baki ya ɗan murmusa da tattausan labbarsa masu ɗaukar hankalin duk wacce ta kalle sa.
Idan har na fita waje komai zai iya faruwa da ni. Idan kuma na yi zamana a gida nan ma babu abin da zai faru da ni, saboda ba za a yi tsammanin ina gida ba.
Kai da waye kuma?
Hajiya Ramma.
Sai ya miƙe zaune ya ɗauki lemon ɓawo ya ajiye ɓari ɗaya ya cusa ɗayan a bakinsa.
Hajiya Ramma ta daina buƙatar kuɗinta, ta dawo buƙatar raina.
Binta ce ta dafa ƙirjinta kana ta ce, me ya zafi haka kuma? Sai ka ce a wasan kwaikwayo?
Na san dalili, sai dai ban tabbatar da shi ba. Sai dai kuma da kansa dalilin zai tabbatar da kansa. Lokacin da dalilin ya tabbatar da kansa, ke kuma za ki sani. Yanzu lokacin sanin bai yi ba, kamar yadda ta ɓoye wa kowa dalilin ni ma zan ɓoye shi har sai ranar da ya fitar burgu ga al'umma.
Abdullahi, ka sanar da hukuma mana. Murmushi yana kallanta.
Har yau baki san Hajiya Ramma bane ba, shi yasa ke tsammanin akwai wani abu da zai iya tasiri a kanta. Mijinta CP ne, wato dai kwamishinan 'yan sanda, abokinsa ma CP ne, wato kam dai shi ma kwamishinan ɗan sanda, kuma duk wani ɗaurin gindin da take samu daga su ne. Da haka fata na na samu kuɗin da zan biya ta. Idan na sallame ta na gama da ita, ba kuma yacce ta iya da ni, haka za ta ganni ta ƙyale ni.
Binta ce ta jinjina kai. Wai Abdullahi, kuɗin me take bin ka haka?
Wannan dalili ne sa ba zan saka 'yan sanda a cikin maganar ba, domin idan na sa su, to ni ma zan kwana a ciki. Ita kuma za ta kuɓuta. Kada ki tunanin zan gaya miki ga dalilin kuɗin. Ki ajiye a ranki duka wannan za ki san sa a hankali. Wani abu ɗaya da nake so ki ajiye a ranki. Duk ranar da kika neme ni kika rasa, kada ki kai wa 'yan sanda kuka. Ki yi haƙuri ki ɗauki danganar rasa ni da kika yi. Kuma duk abin da na tara, ki tafi da su, na mallaka miki su halak malak.
A'a, wani irin batu kake yi ne Abdullahi? Ta yaya kake kawo mutuwa kurkusa? Kana so rashin kai ida kashe ni? Ka daina, bana so. Duk da dai ni musulma ce, an ba mu imani, muna cikin addinin Islama. To alhamdulillahi, kaga aka ma mun fi kowace al'umma. Mu ne aka bai littafi da ya fi kowanne, wato Alkur'ani. Amma dan Allah ka daina irin wannan magana, ban so, kaji Abdullahi.
An Kashe Mutuwa.
To anan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Muryata.
Inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna An Kashe Mutuwa, wanda Abdulsalam Batura da tallafi na ya wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, sai ku yi comment ta comment section ta ƙayatacce tashar mu mai suna Fresh Arewa TV da ke kan YouTube channel. Ku yi subscribe, kana ku danna alamun ƙararrawa don samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Maganin hawan jini ce kyauta, An Kashe Mutuwa. Ni naku a kullum, Ambasada Abdullahi Muhammad Salbas, nake cewa maɗa shiri na gaba cikin littafin An Kashe Mutuwa. Na bar ku lafiya. An Kashe Mutuwa.